الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahimahullah. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, a yau za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na 12, kuma kusan muna 11 ga wata ko? Ga watan Safar, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yan uwanmu da ke cikin Nijar, muna roƙon Allah ta'ala ya ba da ikon magance matsala da ke ƙasar ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya taɓa zukatan shugabanni na kowane ɓangare da tausasawa da kuma ƙoƙarin fahimtar gaskiya, don Allah ta'ala ya ci gaba da zaunar da ƙasar a cikin halin lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya magance matsala ɗin. Sauran ƙasashen musulmai da ke da ƙalubale kala-kala, muna roƙon Allah ta'ala ya magance musu abin da ya dame mu. Ƙasar mu ta Najeriya, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya da aminci. Bukatunmu na alkhairi a ƙasar, Allah ta'ala ya biya mana. Kuncin rayuwa da ake ciki mai tsanani, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah ta'ala ya sawwaƙa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Waɗanda suke cikin hali na yunwa a cikin al'ummar, muna roƙon Allah ta'ala ya musu providing daga ni'imominsa. Waɗanda suke da hali, tun daga cikin masu mulki zuwa ga masu kuɗi zuwa ga 'yan kasuwa da 'yan boko da masu sana'ar hannu, Allah ya ba su ikon taimakawa waɗanda suke cikin halin kunci. Ayyuka na alkhairi a irin wannan hali, in mutum yana da hali, ana samun yardar Allah a cikin taimakawa matuka da gaske. Idan kuma za mu taimaka, sai mu taimaka don Allah, mu yi tsakaninmu da Allah, ba don a ce muna yi mu bayyana ba, mu yi don Allah. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A gaba na gaba kuma, akwai wasu makwabtanmu a mahaifata da ke cikin Fantami a jihar Gombe, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Akwai Malam Sabo, wanda yayinmu ne kuma ya yi karatu gaba gare ni akalla na shekara 8, amma kuma a matsayin yayinmu muka tashi da kuma ɗan rata ma tsakaninmu da su. Akwai ɗansa, wani lokaci da shi muke karatu a wannan masallacin. Akwai kuma dattijo wanda cikin iyaye ne, ana ce masa Baba Jalgo. Duka waɗannan kwanakin Allah ya ɗauki rayuwarsu. Mai yiwa akwai wasu wanda ban sani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Allah ta'ala ya yafe musu. Allah ya kai rahama zuwa ga kabarinsu.
Zuriya da suka bari a baya, muna roƙon Allah ta'ala ya albarkace ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Kuma muna ta'aziyya gare su da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Dukkan wani wanda aka masa rasuwa, ba sai a Gombe ba, a ko ina yake, muna ta'aziyya gare shi. Mamatanmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya gafarta musu. Ustaz, ina za mu tashi? Babi na nawa? Babi na 26, babul azkar ba'ad. Ok, ba nan ba kenan ko? Du'a'u salatil istikhara, haka ne. Babi na 26 a cikin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna shine du'a'u salatil istikhara, addu'a da ake yi yayin sallah ta istikhara, shine babi na 26. A sallah ta istikhara sallah ce mai matuƙar muhimmanci, amma har ga Allah ba ma bata muhimmancin da ya dace a bata. Don muhimmancin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata ya kai matakin da sahabbai suka ce yana karantar da mu ita kamar yadda yake koya mana surorin Ƙur'ani. Ai kai ka san tashbihin nan ya kai iyaka. Wata addu'a a ce ana karantar da ita kamar yadda ake karantar da surorin Ƙur'ani, Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, a Araf, har zuwa Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Irin waɗannan surori a ce yadda ake karantar da su haka yake koya mana addu'ar, ai muhimmancin ta ya kai iyaka. So daka addu'a ta istikhara ana yin ta a dukkan wani al'amarin da ya shafi al'amarin duniya, amma banda al'amarin lahira. Mu kiyaye al'amarin lahira, sallah ta al'amarin lahira ne. Ba zan ce bari na yi salatul istikhara Allah ya mun zaɓi ko na yi sallan magariba ko kada na yi ba. Ba za ka ce bari salatul istikhara in roƙi Allah ya bani aljanna ko kada ya bani ba. Wannan kai tsaye ake roƙon su, babu istikhara. Duk abin da ya shafi yin sadaka, ka yi taimako kamar ciyarwa fi sabilillahi don Allah ya yarda da kai, ba bukatan sai ka ce bari na salatul istikhara gabanin na ciyar. A'a, al'amarin lahira ba a istikhara a magana mafi inganci, amma al'amarin duniya ana yi. Kana son ka sayi mashin, ka saya ko kada ka saya, za ka yi salatul istikhara. Keke kake so ka saya ko kada ka saya, za ka yi salatul istikhara. Sayan mota za ka iya yi. Yin aure za ka yi istikhara, ka nemi auren wance ko kada ka nemi aurenta. Kamar yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yayi istikhara lokacin da aka bijiro masa da auren Nana Hafsa, da babanta ya zo gabansa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce in shi ita zawwijta Hafsa, idan kana so zan aure maka da yata Hafsa. Fa makatha layal wa raja'a wa qala badali alla atazawwaj. Sai je ya kwanaki da ya da sai ya ce na yi istikhara, ya bayyana gare ni kada na yi aure. A aure ana istikhara, a kasuwanci ana iya yin istikhara, a zama a anguwa ka riƙa tunanin zaka zauna a Katamfe zaka zauna ko a Jahi, zaka yi istikhara. Zaka zauna a Wuse 2 ne ko Wuse Zone kaza, zaka yi istikhara. Zaka zauna a Garki ne ko zaka zauna a Sokoro, zaka yi istikhara. Amma za a yi istikhara tsakanin Wuse da Yanya? Yan Yanya ku yi haƙuri. Tsakanin Maitama da Yanya ana iya yi, duk zaka iya yi. Matukar wurin zama ne, ai ba kai kake gane ina yake da alkhairi ba, Allah ne ya sani. Wani wurin sai kaman bai da daraja, amma auren Allah zaman ka a wurin yafi alkhairi a wurin da kake akan fiye da inda kake ga yake da daraja. Ana iya yin istikhara. A makaranta kana neman admission tsakanin kaza da kaza guda biyu ka samu, kana iya istikhara wanne zaka je ka. A aiki kana iya istikhara, can an baka, can an baka, zaka iya. A kasuwanci kana iya yi, kasuwa kaza zaka yi ko kaza, kana iya istikhara. Duk waɗannan al'amura misalai ne kadai ana salatul istikhara a cikinsu. Ita kuma istikhara sallah ce. Don iyayenmu mata da suke da tsananin son addini a da, amma ba su da karatu, sun daɗe suna zuwa wajen bokaye da 'yan tsubbo da 'yan duba shekara 40, 50, 60 da suka wuce, sai ta ce zan je mun istihara.
Kuma shi fa duba zai yi, ba sallah yake ba, amma sai aka yaudare saboda son addininsu, ba za a cewa abun duba ko tsafi ba, sai a ce istihara ake yi. So su kuma sai suka yadda da haka. So kaga manufarsu mai kyau ne, amma an ci ribar son addininsu da kuma ƙarancin karatunsu. Don da a ƙasar nan abu ne mai sauƙi kaga mutum zai yi kasuwa ko zai abu, babban mutum shekara 40 da suka wuce ko sama da haka, sai ce zai je amar istihara. Kuma idan ya je ba wani abu ake ba, duba ake yi, a je a haɗa kai da aljanu. To sallan istikhara ba ta bukatan wani ya maka. Baiwar Allah, ki ajiye kuɗinki, ba sai kin ba wa kowa ko kwabo ba. Kawai ki haddace wannan addu'a da za mu yi, kai ma ka haddace, ba ma wanda ya san ka yi ta in ka ga dama. Kana zaune a falon ka sai ka yi, ko a cikin ɗakin ka ko a masallaci sai ka iya yin ta, ba ma wanda ya san ita kake yi. So baka bukatan kashe ko kwabo bare a yaudare ka. Sai a ce wa mace za a mata istihara, sai a ce za ta kawo sadaka, za ta ba da kuɗi kaza, za ta ba da rago, amma wai sai a ce mai murɗaɗɗen ƙaho. Ai duk inda ka ji ƙaho ya murɗe, to kai ka san akwai girma, akwai kuɗi. Ko a ce ta kawo goro guda 777 ko 1111 ko 999, haka wani irin irge na bala'i ai ta baka haka wannan odd numbers ɗaya bayan 333, 111, 777, 555, 999, 1111, 3333, 5500, haka za a yi ta yi. Wato irgen ma sai ya haɗa ka da aiki. So ba ku da buƙatar wannan, kawai mu haddace wannan addu'a, mu riƙe ta, duk al'amarin da ya taso mu istikhara. Idan muka yi, Allah ya mana zaɓi, duk abun da ya biyo baya wallahi babu da na sani. In kai istikhara ba ka regretting akan hukuncin da Allah ya maka, don ko me ya faru to hakan shine alheri gare ka. Amma duk abin da baka yi istikhara ba ka zaɓa wa kanka, wataran sai ka yi nadama. Amma in ka bi ka'idodin shari'a ka ba wa Allah zaɓi, insha Allahu ta'ala ba za ka yi istikhara ba. Don haka wannan hadisi na Jabir bin Abdullah ne, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu istikhara cikin dukkan al'amura. Jabir bin Abdullah as-Salami, hadisin iya cikin Bukhari juzu'i na 7 namba na 162, ya ce yu'allimuna al-istikharata, iya karantar da mu istikhara, zaɓi, fil umuri kulliha, cikin dukkan al'amura, ai bi ma'ana fi umuri duniya, cikin al'amuran duniya. Kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Qur'ani, haka yake karantar da mu wannan istikhara din. Yadda muke zama mu koyi Qur'ani, haka muke zama mu riƙa koyon istikhara. Wallahi wannan abu muhimmi ne. Duk abin da aka yi tashbihinsa, aka kwatanta shi da koyon Qur'ani, ai ka san koyonsa muhimmin al'amari ne. Kamar fa yadda ake koyon Qur'ani haka ake koyonsa. Qur'ani da harafi ɗaya lada 10 kake samu. Qur'ani da in ka riƙe ka tsira, in ka bar shi ka halaka. Amma duk da haka maganar da duk duniya ba abin da ya kai ta gaban Qur'ani. Wa ma'a zalika yana koya mana sallan istikhara da addu'ar istikhara kamar yadda yake karantar da mu Qur'ani. Yaqulu, yana cewa, idza hamma ahadukum bil amr, idan ɗaya daga cikin ku ya ɗaura niyan yin wani al'amari, falyarka raka'ataini min ghairil fariida, ana so yayi sallah nafila raka'a guda biyu, amma ba sallan farilla ba. Wannan yake toge mana ba a yin istikhara immediately bayan sallan farilla, sai dai in bayan farillan an yi nafila to za a iya yi. Amma yin addu'ar istikhara daga an idar da farilla ba a yi sai an yi nafila. Kuma ƙarƙashin sallan da ya ce min gairil farida, irin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa rahimahumullah sun yi tarayya akan dukkan sallar nafila ana iya istikhara bayanta. Kana iya tashi ka ce bari na yi nafila raka'a biyu a dare a ɗaki na yi istikhara, yayi. Kana iya cewa bari na yi ta bayan na yi raka'a guda biyu na nafila gabanin azahar. Kana yi sai ka yi addu'a. Ya halatta ka yi bayan raka'a biyu na bayan azahar, ko gabanin la'asar, ko gabanin magariba, ko gabanin isha, ko bayan isha. Dukkan salloli rawatib na filfili da ake nan ana istikhara bayan nan.
Ana iya yi bayan tahiyyatul masjid da ka shigo kai gaisuwan masallaci, za ka iya yin a cikin wannan. So duk waɗannan ana iya yi, ba sai ka yi nafilfili guda biyu na istikharan ba, kana iya yi a cikin ko a bayan wata sallah ta nafila da ka gabatar. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Yadda kuka saba kuka ƙara juna ilimi, haka magabata suka yi. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa sun karkata da cewa ana yin ta ne gabannin a fita a sallah su. Bayan kayi tahiya, kayi salati, kamar yadda muka sani fiyayyen halitta yana tsawaita karatu a tahiya. Mun ga irin addu'o'i da yake guda 8 ko guda 11 gabanin fita a sallan farilla. Sai suka ce to ana iya yi gabanin ka yi sallama, daga kayi tahiya ka gama addu'o'i, to sai ka karanta salatul istikhara. Bayan ka kammala sai ka yi sallaman fita a sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, min babil misal. Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi fahimtar sa ana iya yi gabanin a fita, ana iya yi bayan an fita. Idan muka duba cikin Fatawal Kubura a juzu'i na 2 namba na 265 yana cewa ana iya yi gabanin fita, ana iya yi kuma bayan fita. Dalilin da ya riƙe na bayan fita din shine dalilin da aka kawo thumma, ya ce thumma iya nufin akwai ɗan ta'akhiri. Cewa kuma ana iya yi gabanin a fita shine cewa daman ai tahiyya da aka yi gabanin a fita, musamman ta ƙarshe inda ake da sama da tahiyya guda ɗaya, ai waje ne muhallin addu'a ne, istikhara kuma addu'a ne a cikinta. So ala ayi halin, in ka yi ta bayan ka gama tahiyya gabanin ka fita a sallah ta yi. Idan ka yi ta bayan ka yi sallama a sallah ka karanta ta yi, insha Allah ta'ala duka biyu sun yi. Amma sai dai wanda ke cikin sallah gabanin ya yi sallama, a nan kuma ya fi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shari'a fiye da wanda ya fita, saboda almunajji almusalli yunaji rabba, ai mai sallah iya cikin ganawa ne na hakika da Allah. So da haka wannan yake na cewa yin ta gabanin a fita iya da kuma added advantage, akwai ƙarin fa'ida kasancewar ganawan sallar da kake kai tsaye kake ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka ala ayi halin kowanne aka yi yayi, kuma ana iya yin ta sau ɗaya, biyu, uku, a yi ta maimaita, ba sai ɗaya ba. Kana iya yin wani sau ɗaya ka sami biyan buƙata, wani kana iya yi sau biyu, wani ka ƙara har sau uku ko adadin da yake kama da haka, wallahu ta'ala alam. Arama zai karanta mana Ustaz addu'a din, sai mu biya bayan sa kamar yadda aka saba bayan yayi na farko din insha Allah.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، عاجله أو آجله، عاجله وعاجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. اللهم إني أستخيرك بعلمك.
اللهم إني أستخيرك بعلمك.
وأستقدرك بقدرتك.
وأستقدرك بقدرتك.
وأسألك من فضلك العظيم.
وأسألك من فضلك العظيم.
فإنك تقدر ولا أقدر.
فإنك تقدر ولا أقدر.
وتعلم ولا أعلم.
وتعلم ولا أعلم.
وأنت علام الغيوب.
وأنت علام الغيوب.
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر
خير لي في ديني ومعاشي.
خير لي في ديني ومعاشي.
وعاقبة أمري.
وعاقبة أمري.
عاجله وآجله.
عاجله وآجله.
فاقدره لي.
فاقدره لي.
ويسره لي ثم بارك لي فيه.
ويسره لي ثم بارك لي فيه.
وإن كنت تعلم أن هذا الأمر.
وإن كنت تعلم أن هذا الأمر
شر لي في ديني ومعاشي.
شر لي في ديني ومعاشي.
وعاقبة أمري.
وعاقبة أمري.
عاجله وآجله.
عاجله وآجله.
فاصرفه عني واصرفني عنه.
فاصرفه عني واصرفني عنه.
وقدر لي الخير.
وقدر لي الخير.
حيث كان ثم أرضني به.
حيث كان ثم أرضني به. Idan mutum ya yi nafila raka'a biyu kamar yadda muka faɗa, sai ya karanta wannan addu'a a ƙarshen tahiya ko bayan ya yi sallama. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, astakhiruka bi ilmik, ina neman zaɓinka da iliminka. Saboda Allah yana da ilimi na gaibi, ya san abin da zai faru nan gaba, nan gaban ko ya zama gobe ko shekara mai zuwa ko shekara 100 mai zuwa ko 1000 mai zuwa, amma mu ba mu san me zai faru minti ɗaya nan gaba ba. Kaga kenan tun da ilimin Allah ya san mai zai faru gaba, to idan ba mu so mu yi da na sani da nadama a gaba, to sai mu ba wa Allah zaɓin, saboda iliminsa bai da iyaka. Kuma bil haƙiƙa a al'amura da dama mutane ba sa istikhara yasa suke nadama. Mu kiyaye wannan. A al'amura da dama mutane ba sa istikhara suke nadama. Nadama ya yi yawa a cikin aure saboda ƙarancin istikhara. Ta ce tana son sa, ya ce yana son da, sun yi aure ba su taɓa ba wa Allah zaɓi ba. Nadama yawa cikin aiki, wani ya shiga aiki ya fara ya zo yana da sai dama bai yi aikin ba. Me dalili? Don bai ba wa Allah zaɓi ba. Wani a kasuwanci haka, wani ya sai abu yana da nasu ne an cuce shi yana gaba haka ya dace ba. Al'amura da dama ba ma ba wa Allah zaɓi mu yi istikhara, sai mu zo muna da na sani. A matsayinka na ɗan adam, daga cikin abin da ke da muhimmanci na kan ba da shawarin istikhara shine za ka je ka jefa ƙuri'a. Zaɓen kansila ne, ciyaman ne, ɗan majalisa na jiha ne, na tarayya ne, sanata ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne. Yana iya wa kana da abin da ka karkata a zuciyarka, amma baka san gaibi ba. Me ya dace ka yi? Gabanin ka je ka yi saura kwana 3 ko 4 ko 5 ko abin da ya kamata ka roƙi Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Gabanin ka je ka yi zaɓen, za ka ga Allah ya zaɓa maka menene ya fi alkhairi a zuciyarka. Idan ka je ka jefa ƙuri'ar da ka yi istikhara, ko da ku abin da ya biyo ba kai bai maka daɗi ba, to ba za ka yi da na sani ba, don abin da Allah ya zaɓa kenan, ba zaɓin ka ba. Amma in ba ka yi istikhara ba, to yana iya yiwa ka je ka yi wani abu kai da na sani a cikinsa. Ita kanta takara, gabanin ka yi, an ce ka zo kai, ana so ka yi, ka yi istikhara, ka roƙi Allah zaɓi. An nemi in fito ciyaman, a ya fito kaza da kaza, roƙi Allah ya zaɓa maka, shin shigan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Dukkan wani abu, duk yadda muka kai makura da sansa, kar mu rufe ido mu manta da Allah, mu roƙi Allah zaɓin alkhairi. Duk abin da Allah ya zaɓa na alkhairi babu da dana sani, amma zaɓi da dabarar mu da wayan mu, wallahi alazim akwai da na sani a cikinsa. Mafhum? Tayyib. Don haka wa astaqdiruka bi qudratik, kuma ina neman taimakonka da ƙarfinka da ikonka, saboda ni ba ni da ƙarfi, ba ni da iko, amma Allah na da ƙarfi, yana da iko. Wa as'aluka, ina roƙonka, min fadlikal azim, daga falalarka wacce nake mai girma. Ya Allah, falala da kake da shi mai girma, Allah ka bani. Fa innaka, lalle kai, taqdiru, kana da iko, wala aqdiru, ni ba ni da iko.
Wa ta'lamu, kai ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba. Kai ka san gaibi, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kuma kai mai zurfin ilimi ne a cikin gaibi. Ba kai alim ba ne, allamul ghuyub ne. Dukkan abin da ya faku ya buya, Allah ta'ala ya san shi. Allahumma, ya Allah, in kunta ta'lam hadha al-amr, ya Allah, idan ya bayyana cikin iliminka cewa wannan al'amari a daidai wannan wurin, wa yusamma hajata, a daidai wurin sai ka faɗi buƙatar taka. In aure ne sai ka faɗa, idan zaɓi ne akan kasuwanci sai ka faɗa, akan aiki ne sai ka faɗa, a ƙaura za ka yi daga gari zuwa gari sai ka faɗa, makaranta za ka je kaza ko kaza sai ka faɗa, idan sana'a ce kaza ko kaza sai ka faɗa, idan wani abu za ka fita na nema, kamar yadda na ba da misali na takara, sai ka roƙi Allah zaɓi, ya Allah ka yi ko kada ka yi. Idan ƙuri'a za ka jefa, ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi ka samu nutsuwa da shi, sai ka faɗa, ya Allah, tsakanin wane da wane da wane da wane, ya Allah, wanne ne zaɓinka na alkhairi? Sai ka ba wa Allah zaɓi. Shine wa yusamma hajata, sai ya faɗi buƙatarsa a wurin. Mafhum? Shi yasa manzon Allah yake karantar da sahabbai wanda yadda yake koya musu Qur'ani. Kaga in dai kai musulmi ne kana harkoki da yawa, zai wahala sati ya wulga baka roki Allah ba na salatul istikhara. Dan ko tafiya musulmin ƙwarai zai yana ba Allah zabi. Zaka je Ingila, a'a zaka je America, a'a zaka tafi Dubai, a'a zaka tafi China, a'a zaka tafi Morocco, a'a zaka tafi Algeria. Tafiya kanta sai ka roki Allah ka yi ko kada ka yi. In tafiyoyin guda biyu ne, ya Allah, na yi ko kada na yi, idan zan yi wanne a cikinsu? Hatta a tafiya sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa maka. Don a cikin tafiya lokaci kana haɗuwa da alkhairin duniya da lahira, a cikin ta kuma wata ran an yi rashin sa'a ana haɗuwa da sharrin duniya da lahira. Mafhum? Tayyib. Sai ka ce, ya Allah, idan ya bayyana ga ilimin ka cewa wannan al'amari khairul li, alheri ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, sannan kuma da me, da rayuwata, wa aqibati amri, da kuma ƙarshen al'amari na. Aw qala, sai ya ce kuma ajila, ajilihi aw ajili. Ajilihi shine abu na gaggawa, wa ajili abu na jinkiri. Bil'ain shine gaggautawa, ajili kuma da jinkiri. Faqdurhu li, Allah ka kaddara mun shi, wa yassirhu li, Allah ka sawwake mun al'amarin. Thumma barik li fihi, kuma Allah ka sanya mun albarka a cikin sa idan alheri ne. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr, ya Allah, in ya bayyana gare ka wannan al'amari din sharrun li, sharri ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, ko kuma ya ce wannan shakku minar rawi ne, in an ƙetare au ajilihi wa ajili babu damuwa a ciki, saboda wasu rayu ba su kada wannan ba. Fasrifu anni, ya Allah, in ba alheri ba ne ka ɗauki abun daga gare ni. Wasrifni anhu, ya Allah, ka ɗauke ni daga gare shi. Waqdur li alkhaira, Allah ta'ala ka kaddara mun alkhairi, haythu kana, duk inda yake. In wannan ba alheri ba ne, Allah ka tafiyar da shi gare ni, sai ka kawo mun alheri. Thumma ardini bihi, kuma in ka kawo alherin ko da ba roƙa ba, Allah ka yadda da ni gare shi, ka sa na yadda da alherin. Kaga wata kana son ta, ustazi ya ce ba dole ya zama alheri gare ka ba. Sai ka roƙi Allah, ya Allah, wance zan tura a tambaye iyayenta izinin neman aurenta, ya Allah, in alkhairi ne ka hukunta in tura, in babu alheri ka cire ta a zuciyata ya Allah. Sannan ka kawo min wata ta ƙwarai din kuma ka sa na yadda da ita, in ji ina kaunarta, kuma Allah ka sa ta kaunace ni. Shikenan ka huta. Idan kai wannan kai aure ba ka da na sani ko me biyo baya, amma in ba ka yi ba za ka yi da na sani. Shi yasa dukkan al'amarin duniya muhimmi da ya kai in aka yi rashin sa'a ka ci da ka ce dama ban yi ba, to ka masa istikhara, ka masa istikhara. Al'amura 'yan ƙanana ne, watakila a yau za mu ce ba mu sai mun yi ba, amma sahabbai daga cikinsu duk ƙanƙanta al'amari suna iya istikhara. Shi yasa muhimmancinta mai iya yiwa ne ya kai a dukkan sati akwai wani decision da za ka yi taking, muhimmancinsa ya kai ka yi sallan nan ka roƙi Allah ya zaɓa maka. A wani satin maybe abubuwan sun kai ma guda uku, amma zai wahala musulmi na ƙwarai ya yi ta rayuwa yana harkoki ba tare da ya buƙaci zuwa ga wannan sallah a cikin dukkan sati ko dukkan wata ko kuma cikin takaitattun watanni ba. Watakila wani yanzu rabansa da sallah ya fi shekara guda bai yi ta ba. Kuma wani kuma in ma zai yi sai ya gama hukuncin, ya ganta yana so, ya tura an tambaya, an kai sadaki, an sa rana, sai ya zo san satin istigara. Kai ka ji ta kife.
Wallahi al'amari da ya shafi aure ko kasuwanci ko zama gari ko rashin kaza ko takaran kaza ko rashin yinta ko kuma yin kasuwanci kaza ko bari ko zuwa admission makaranta kaza ko bari ko aiki kaza ko bari, in baka yi istikhara ba, abun shine ake cewa taran aradu da ka. Ka bar istikhara ba shine ka tare. In ka ji ba ya ce taran aradu da ka, mun san araduwa ko? Menene araduwa? Wannan tsawar wani lokaci tana iya faɗuwa a wani wuri ko ta tsaga wani abu, to shine kai ta faɗo sai ka sa kanka ka tare ta. To shine taran aradu fa da ka, wato araduwa kake nema ka bata kai ka tare ta. Ko ƙato ne shot ɗin ƙwallon ƙafa ka sa kai ka sayar da kake karewa, bare araduwa. To shine fa taran wannan yin taking decision mai muhimmanci babu istikhara shine taran aradu da ka, ka tare aradu da ka kenan. An je ko dutse mai nauyin kilogram 500 sai ka sa kai zaka tare shi. To mu riƙa haƙuri duk yadda muke son al'amarin duniya, duk al'amarin duniya wallahi al'azim duk muhimmancinsa akwai wanda zai kai shi aljanna, akwai wanda zai kai shi wuta. Wani zai shiga aljanna dan aure mace ta ƙwarai, wani zai shiga wuta dan ya auri matar banza. Wani zai shiga aljanna don wani abu na duniya da ya nema, ko gida ko mota ko mashin ko keke ko garin da ya zauna. Wani kuma zai shiga wuta dalilin wannan. Wani zai iya shiga aljanna don wani abu na matsayin duniya da ya samu, wani kuma zai shiga wuta dalilinsa. A neman a samun wani zai shiga aljanna dalilin samu, wani zai shiga wuta dalilin samu. Shi yasa dukkan al'amari na duniya da ba mu da yaƙini akan me ƙarshen sa, mu daure tun gabanin mu kutsa mu roki Allah alkhairi. In muka roƙe shi duk abin da ya biyo baya ba ma da dama, saboda cikin hukuncin Allah babu nadama. Mafhum? Tayyib. Wa ma nadima man istakhara al-khaliqa, dukkan wani wanda ya istikhara zuwa ga mahalicci Allah baya nadama, baya da na sani. Duk wanda ya salatul istikhara ya ba Allah zabi baya ciza yatsa. Wa shawaral makhluqin almu'minin, a wani lokaci kuma ya shawarci makhluqai, su ne halittu muminai. Ita istikhara yadda take, ana so gabanin ka hukunta za ka yi abu ko ba za ka yi ba, za ka saya ko ba za ka saya ba, za ki aura ko ba za ki aura ba, ake so ka yi gabanin zuciyarka ta karkata ga abin 100%. Ka ga abin kana so, to gabanin ya handame zuciyarka sai ka sunkuyar da kanka, ka yi nafila, ka roƙi Allah, ka kaskantar da kai da gaske kake nema. To daga cikin siffar istikhara, in abin nan ba mai amfani ba ne, cikin taimakon Allah da addu'o'in da kake, sai ka ga abin yana fita a zuciyarka ba ka san sa. Idan mai amfani ne, kana iya jin nutsuwa da shi cikin takaitaccen lokaci. Shi yasa ake so ka yi gabanin ka yi hukuncin, ba sai ya zama a cikin wuni sai ka neme ta sau 27 ba tukuna za ka mata istikhara. Kai ka tabbatar ka ba ta zuciyar, ko kin tabbatar kin ba shi zuciyar, sadi sada manir manir ina kake ne, kuma za ta yi istikhara, ba ta iya bacci sai da shi. To ta za istikhara a lokacin? A farkon al'amari muke roƙon Allah ya zaɓa mana gabanin al'amarin ya handame zuciyarmu. Mafhum? Tayyib. A wani lokaci kana iya istikhara kuma ka kammala, amma ka gagara nutsuwa da abun, shi bai tafi duka ba kuma bai zauna duka ba. To a nan an baka dama na cewa sai ka duba ahalul halli wal aqdi, mutane masu shekaru da suka girme ka, suka fi ka tajriba, experience a rayuwa, suka fi ka sanin addini, kuma mai iya yiwa suna da masaniya a cikin al'amarin, sai ka shawarce su. Ba za ka je ka shawarci mutum kan al'amarin da gaba ɗaya bai sani ba. Shi yasa dole ya zama iya daga cikin abin da ke da muhimmanci mai karantarwa ya zama ya san fiqhul waqi, shine current affairs a duniya, ya zama abin da ke gudana a duniyar ya sani, duk abin da aka tambaye shi zai iya bayani. Amma kar ya zauna ya ce wai shi daƙiƙi ne, ba wani abin da ya sani a rayuwar duniya. A'a, ai ba za mu rayu a duniyar ba sai mun santa, kuma sanin ta ke iya sa mu gane menene halal menene haram. In ko baka san duniya ba, to kai haƙuri, kar kai magana a kanta. Akwai Sheikh Mukhtar Shankiti rahimahullah, lokacin yana karantar da Umdatul Ahkam a masallacin Harami, an taba tambayin sa akan akar makalla me matsayin kallon talabijin ne, sai ce wallahi shi bai taba kallon TV ba a rayuwarsa, ba zai iya bayani akan halasci ko haramci ba. A samu malaman da suka taba kallon TV, shi bai taba zama ya kalla ba a rayuwarsa, tun da yake a duniya bai taba gani ba. Aka ya ce ba zai fatawa akai ba. To shine ka'ida, kar kai fatawa kan abin da baka san shi ba, sai ka san duniyar. To in shawari zaka nema na duniya, Ka duba wanda kuma a cikin waɗanda za ka shawarta da waye ya san al'amarin. Kar ka je ka shawarci wanda kwata-kwata bai sani ba. Ka samu wanda kake ga yana da akalla ɗan general ilimi akan al'amarin duniya ɗin, sai baka shawari. To shi sa ake neman shawari. A nan Allah zai ba da muwafaka ga waɗanda ka shawarce su zuwa ga menene daidai, sai su nusar da kai, su ce to kai kaza, kada kai kaza. Amma sai bayan kayi sallah da sau ɗaya ne ko sau biyu ne ko sau uku, kuma kayi sallar da ikhlasi, ba wai kawai kana yi kana cewa ya Allah alheri ne, Allah ka hukunta, Allah in ba alheri ba ne Allah ka sa alheri a ciki. Mun taɓa muna karantarwa a jami'a shekara ta 2003. Muna karantarwa kaman wata 3 muna cikin karantarwa a cikin su, muna fara aikin albashin sai suka rena shi. Sai suka samu lokacin kamfanonin waya sun fito suna sabi ɗan kaɗan kaɗan a Najeriya. Sai suka fara advert, sai suka je suka apply suka samu. Sai suka ce kar su gaya mu, in an gaya mu zan hana su tafiya. So a cikinsu suka je suka interview suka yi nasara. Albashin da aka fara basu a lokacin ya ninka abin da ake bamu a jami'a sau 6.5. Ɗayan da ya dawo sai ce fa sun samu aiki za su bar, zai yi resigning a nan jami'a gobe. Na ce me yasa za a yi haka? A nan an ɗauke mu mu kula da ƙannanmu, mu yi mentoring ɗinsu, akwai yara musulmai. In duka muka watse ba zai kula da tarbiyyarsu a wannan society da ke da wahalar sha'ani. Kar mu riƙa duba maslahar kanmu in za mu yi hukunci, mu duba ɗaliban da muke karantarwa. Yau da muke kula da su, ran da ba ma nan wa zai kula da su? Na ce masa misali, kai da kai lasu muka ƙwace wata mace, malami ne ya ce mata ko ta zo ya yi sabon Allah da ya ta ko ta kada shi ya kada shi a kes a kos ɗinta. Muka tunkare shi muka masa nasiha ya karyata. Daga baya yarinya ta yi dabara ta je ta yi rekodin ɗinsa. Haka alhamdulillah muka tsaya tsayuwar daka at the end wanda ya wannan sanda ya bar aikin gaba ɗaya. So kaga idan na ce idan bamu nan ta za a yi fighting haƙƙin 'ya'yanmu nan da suke karatu ko kannanmu? Na ce masa at the end dai maza sai ce ka yi salatul istikhara, sai to nan ne muhallin shahid, sai ya fashe da dariya. Sai ya ce mun wallahi a karmakalla wannan appointment din a istikharance ta zo ta. Ita da istikharanta ta zo ta gaba ɗaya ba ta buƙata automatically. Ɗaya daga cikinsu muka gamu da shi bai daɗe ba a shekara da ta gabata. Ya je kamfanin yana aiki. Ci gabansu na promotion ba kullum ake samu ba sai daga ɗan lokaci zuwa lokaci. Mu da muka dage muka zauna a jami'a mun samu daman yin masters, muka ƙara karatu, muka ƙara MBA, muka samu daman muka je muka yi PhD, har muka tafi wasu ƙasashe Allah ya taimaka muka yi aiki, muka dawo Najeriya muka yi. Amma shi yana wuri ɗaya, kuma a karatun bayan digirin ya ce bai ƙara komai ba. Sannan ɗan abin da ake samu ɗin an kai shi can wajen South South, ya bar gida, tarbiyyar yara ta gagare shi, shi da kansa yake complain, ya da su arewa ya ajiye, ya zo ya gansu ya gagara. Albashin da yake samu da ya burge shi yanzu bai karu da yawa ba, kuma ba zai iya riƙe shi ba. Sai yake da na sani, sai ce mu akar makalla ka tuna me ka faɗa? Ya ce kusan kullun na kwanta suna maganin ka cewa ka yi istikhara, shaidan ya ce in ce maka istikharance ta zo, sai ce ina ma da na ɗauki shawarar da ka bani. To ita rayuwa haka ne, mai yiwa ba yanzu za ka yi nadaman ba, wallahi nan gaba sai an yi. In kwa bai a duniya ba sai an je lahira sai a gane ashe abin ma duk yadda a duniya ya baka sha'awa sharri ne a wurin Allah a lahira. Shi sa mu dage mu roki Allah ta'ala. Amin amin. Wa tathabbata fi amrihi faqad qala subhana, Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan Ali Imran aya ta 159. Allah ya ce ka shawarci cikin al'amari, idan ka daura niyyan yin wani abu kuma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga hatta annabi an ce yayi shawari, annabi da ake masa wahayi an ce yayi shawari. Shine in kai salatul istikhara kuma kaga akwai bukatan karawa da shawari, ka samu na farko waɗanda kake ga alaƙar su da Allah tana da kyau, mutanen da kake ga alaƙar su da Allah tana da kyau, kuma kana musu zaton alkhairin cewa alaƙar wani da Allah ina kyauta zaton tafi alaƙata da Allah kyau.
Ina kyautata zato. Na biyu, ina zaton wane ya fi ni ilimi. Na uku kuma, ina ga ya fi ni experience na rayuwa. Na huɗu, sannan kuma al'amarin nan ya fi ni sanin me ke faruwa a cikinsa. To in Allah ta'ala ya sa ka shawarce shi, to Allah ta'ala zai ba shi ikon baka shawari kan abin da yake zaɓin Allah din ne. Mafhum? Tayyib. Don haka don Allah a haddace addu'a nan a riƙa karanta ta. In kana so ka kauce wa da na sani da nadama da taron arado da ka, to kai riko da salatul istikhara kamar yadda sahabbai suka yi riko da ita radiyallahu anhum. Babi na 27, ba azkaru sabahi wal masa, zikirori da ake yi safiya da marece ko safiya da yammaci. A wannan babi malam ya kawo mana addu'o'i akalla ɗaiɗai guda 24. In ka ga dama kana iya kai shi 26 idan ka raba kulhuwa da falaki da nasu a matsayin addu'o'i daban-daban. In kuma ka ɗauka a guda ɗaya zai zama addu'a ɗaiɗai guda 24 ne. Kuma waɗannan addu'o'i da muke karantawa, idan fa ka zo baka haddace su ba, ya halatta ka ɗauki littafin ka riƙe ka karanta su, ko lokacin azkarul masa ko azkarul saba ko azkarul naum, kana iya riƙewa ka karanta gabanin ka haddace din. Abin da ba a so shine kar kai asarar su. Amma inda Allah zai taimake ka haddace a zuciya, ko ina ka je ka je da littafin ka a zuciyarka, da yafi maka sauƙi da alkhairi. Yanzu akwai shi soft copy, kana iya downloading ko a cikin wayarka. Duk inda ka buƙata ta kama Hisnul Muslim, sai ka buɗe waya din sai ka karanta. Kana jirgin sama ne, kana mota ne, kana kan mashin ne an goye ka, kana kwance akan gadonka ne, kana garinka ne ko wani gari ne, a cikin waya sai ka buɗe ka karanta. So da haka waɗannan addu'o'i ana karanta su da safiya da yammaci. Amma menene lokacin karanta su da safiya din? Na'am, safiya daga yaushe ake farawa? Bayan asuba zuwa yaushe? Ko ka ce bayan fitowan alfijir ko bayan salatul fajr, sallan asuba, zuwa kuma lokacin da rana za ta fito. Wasu malamai suka ce har zuwa zawali, amma zuwa fitowar rana shi ya fi inganci. Azkarul masa kuma daga yaushe? Daga bayan la'asar zuwa faduwar rana. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce wannan shine lokaci mafi dace. An kaduba cikin Alwabilus Sayyib shafi na 200 yayi magana akai, ya kafa hujja da maganar da Allah ta'ala ke cewa fasbir ala ma yaqulun wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams wa qabla al-ghurub. Kaga sai Allah ya ce wa annabi kayi haƙuri akan abin da mushrikai da makiya da yan zafin kai ke gaya maka. Sai ya ce wa sabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi zuwa ga mahalicinka. Sai ya ce qabla tulu'i shams, gabanin fitowar rana. Sai ya ce to wannan shine lokacin yin azkarus saba. Wa qabla al-ghurub, da gabanin faɗuwa rana. Sai ce to daga sallar la'asar zuwa faɗuwa rana shine na azkarul masa. Wannan zai zama wani sura kenan? Suratu wannan suratu Qaf na kawo. Zai zama aya ta nawa? Zai zama aya ta 39. Allah ya maka albarka. Haka ne ustaz, kana ƙoƙari sosai insha Allah ta'ala. Na'am.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Mun riga mun biya ta a baya, ina ji shi yasa ustaz bai ce a biya ba ko? To alhamdulillahi wahda, yabo da godiya sun tabbata ga Allah shi kadai. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
Tsira da aminci ga wanda babu wani annabi a bayansa. Duk wani wanda ya zo bayansa ya ce annabi ne, sai mu ce ɗan damfara ne. Babu wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma babu kokonto Annabi Isa zai sake dawowa. Amma sai dai idan ya da'a na matsayi zai dawo, zai zo a matsayin sahabi, amma annabin da zamaninsa ya wuce a matsayin annabi ne, amma ko ba a ce mu bi shi a matsayin mai kawo wahayi ba. Shi yasa Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi aka ce waye sahabin annabi na farko? Ɗalibai suka ce Sayyidina Abubakar. Ya ce Isa alaihi salam shine na farko, saboda zai dawo. Kuma sharaɗin sahabi, wanda ya ga annabi ko yi zamani da shi, ya yi imani da shi, ya mata ya rasu a musulunci. Sharuɗa uku ne. Annabi Isa ya gamu da Annabi Muhammad a daren Lailatul Isra wal Mi'raj, kaga sun yi zamani ɗaya. Sannan wa amana bihi, ai ya yi imani da shi, wanda zai zo kuma ya ƙara tabbatarwa. Na uku, bai rasu ba, nan gaba ne zai rasu, shine wa mata fil Islam, zai zo ya mutu a musulunci. Sai ce da haka shine sahabin annabi na farko Annabi Isa, na biyu Sayyidina Abubakar, na uku Sayyidina Umar, na huɗu Sayyidina Uthman, na biyar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai ci gaba da iryansu haka. So da haka babu wani annabi da zai zo bayansa a matsayin annabin da Allah ta'ala ya aiko shi. Shine cikamakin annabawa. Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wannan sura zai zama wannan Ahzab aya ta nawa? 144. Wayyo karam ta 40 daidai. Allah ya maka albarka, za ta zama ta 40 daidai. Ka gane, Ustaz zai ce 144. Bari da rufa maka asiri kana gane kan yi shiru. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne. A wannan addu'a karanta da ayatul kursi ne, wanda mun yi magana a kanta a cikin azkar na ba'da salah. Aya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 255. Ita ce a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wajal, mafi girman aya a littafin Allah ita ce ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ita ce duk Qur'ani babu ayat da kai wannan daraja da girma. Hadithi riwaya ne na Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, iya cikin Sahihu Targhib wa Tarhib na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, ta haƙiƙin sa hadithi na 655. Ha hina yusbihu wa hina yumsi ujira minna, bi ma'ana mina shayatin. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ta da safiya da yammaci, to ana kare shi daga shaidanu gaba ɗaya. Yana zaune iya jira kawai sai ga wani ya zo kamar matashi wanda yake kamar daidai gabar isa munzali na balaga. Da ya zo wajensa sai mar sallama, sai amsa. Ya ce sai na yi musafa da sai na ji hannunsa haka, hannun kamar hannu hannu, gashi gashin kare kare haka a hannun. Jikinsa ma sai na ji kamar gashi gashi ne na kare. Kai wane ne? Sai ya ce shi aljani ne. Kai kake zuwa ka ɗabi wanda? Ya ce ai mun ji labarin kana ba da sadaka ne, kai mutumin kike, sai muke zuwa wajen ka neman sadaka. Ya ce na ba ku kuke kwasa, ku kuke ɗiban abu ban bayar baka ce wai an ce ina sadaka. Kenan automatically dan an san wane mai sadaka ne sai a je a ɗiba babu izininsa? In an yi haka an yi adalci? Ba a yi ba. To shine a lokacin sai shi Iblis yake ce masa, in tunatar da kai wani abu a littafin ku na Ƙur'ani da idan ka riƙe duk abin da aka baka gadi Allah zai kare maka shi ko da baka wurin? Sai ce eh. Sai ba shi ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akwai kuma riwaya ta Abu Huraira radiyallahu an, ita ma shigen wannan. Akwai ta Ubay ibn Ka'ab. Shine sai ya garza ya zo ga manzon Allah ya ce kaza. Shine riwayar Abu Huraira ce sadaqa wa huwa kadhubun. Annabi ya ce a nan ya faɗi gaskiya amma dai makaryaci ne.
Kaga adalcin musulunci, har Iblis an gaskata. A riwayar Ubay ya ce sadaqal khabith, shi khabith ne amma kuma a nan gaskiya ya gaya maka. Kaga kenan shaidan ne yayi fatawar Ayatul Kursi din, amma annabi ya tabbatar da ita. Kuma Iblis ne ya ce ujira minna, annabi kuma ya tabbatar da haka. Wanda yake karantar da musulmi na kware, a bakin kowa ka ji gaskiya kana iya ɗaukanta. A musulunci kowa ya faɗi gaskiya ka ɗauke ta. Ita gaskiya ba a duba waye faɗe ta, ita gaskiyar ake ɗauka aiki da ita. Kar ka waye girgace ita gaskiya sai wanda ya faɗa muke da ita. A'a, duk wanda ya faɗi gaskiya ana ɗaukan ta, saboda duk sharrin ɗan adam ai bai kai Iblis ba. Amma Iblis ya faɗa kuma annabi ya gaskata shi akan haka. So kar mu waye gari mu ƙaryata gaskiya don wani bai ɓangaren mu, ba a haka. Duk wanda ya faɗi gaskiya gaskiya ce, duk wanda ya faɗi ƙarya ƙarya ce. Mafhum? Tayyib. Don haka sai karantar da shi wannan addu'a ta Ayatul Kursi. Don haka mu karanta ta da yammaci, da safiya da yammaci. In ka kula ko a nan muka tsaya kadai, ana karanta Ayatul Kursi akalla a wannan karatun da muka yi sau 7, sau 5 bayan kowace sallan farilla, safiya da yammaci sau nawa? Sau 2. An zama nawa? Ga kuma ɗaya da za mu yi a gaba lokacin kwanciya, sau nawa? 8. A kullum za ka karanta Ayatul Kursi sau 8. Wallahi yanzu wani musulmin rabansa da ya karanta ta in ya iya yau watakila kwana 3 ko 4 bai mai ba. Wani ma aka yi rashin sa'a tun da aka shiga sabuwar shekarar nan bai Ayatul Kursi ba. Amma duk harkar duniya ya santa, ko me ake na duniya ya sani. Wani zai iya zama online a cikin awoyinsa awa 14 yake akan intanet. Yana fita a WhatsApp ya shiga Twitter, yana fita ya shiga Facebook, yana fita ya shiga Instagram, yana fita ya shiga TikTok, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Amma labarin lahira fala saddaqa wala salla. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kar mu yadda duk amfanin online ya kai mu ya baro mu. Mu yi alaka da intanet ta hanyar da za ta gyara alakar mu da Allah, ta gyara mana duniya ba ta bata ba. Sannan kuma kada mu yadda wanne ya taba alakar mu da Allah. Kar ya takaita maka karatun Qur'ani, kar ya hana ka yin azkar, kada ya hana ka yin sallah cikin nutsuwa, kada ya hana ka yin bacci lafiyayye. Dole na abubuwan ka yi su. Mafhum? Tayyib, na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Waɗannan su ne al-mu'awwidhat, wato surori guda uku da ake neman taimakon Allah da kariya daga shaidan a ƙur'ani. Su ne surori na ƙarshe gaba ɗayan an fara karanta ƙur'ani daga sama, Suratul Fatiha zuwa Bakara. Waɗannan su ne na ƙarshe. Su ne sura na 112 da 113 da 114 a cikin ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Asalin hadithin riwaya ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 3575. Sahabin da ya ka hadithin kuma shine Khubayb radiyallahu an. Wannan hadithi manzon Allah ya karanta da mu karanta waɗannan qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas a lokacin zikirin safiya da zikirin yammaci. Kuma annabi ke cewa man qara'aha thalatha marrat hina yusbihu wa hina yumsi kafathu min kulli shay'in. La ilaha illallah. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta su kafa uku Lokacin da gari yake wayewa, daga sallan asubansa zuwa fitowar rana, haka daga sallan la'asar zuwa faduwar rana, ya karanta su sau uku uku, kulhuwa uku, falaki uku, nasu uku. Annabi ya ce sun wadatar da shi da kowane abu na rayuwa. Duk wani abun da ɗan adam ke tsoro sun wadatar da shi. Duk wani alkhairin da kake nema sun wadatar da ka, Allah zai baka wannan dalilin su. Min kulli shay'in, annabi ya ce daga komai da komai in ka karanta su. Ai kusan kowane musulmi akwai su a bakinsa. Wallahi har ga Allah ba ma tuna yaushe muka haddace su. Saboda me? Saboda mafiya yawa tun baka kai dan adam ba, baka yi wayo ba, babarka ta koya maka waɗannan kula'uzai din. Balarabe ce almu'awwidhat, Bahaushe ce kula'uzai. Ai ni dai ba sai da na haddace su ba tun ni an kai da tsangaya ina dan ƙarami. Ina ƙarami na tafi tsangaya. Ina zaton ban wuce shekara 3 da kaɗan zuwa 4 ba na fara zuwa karatun allo na ƙur'ani. Amma kafin a kai ni waɗannan duk mun iya su, saboda iyayenmu ba su ci amanan mu ba. Gabannin in tafi tsangaya shekara 4 da haihuwa na haddace waɗannan cikin taimakon Allah, kuma a bakin mahaifiya na haddace. Irin su la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai arzita sai Allah. Waɗannan dukkanin su ne na haddace su, ban ma san me ake nufi da su ba. Kawai iyayenmu ke laƙana mana. Muna ƙanana muka je tsangaya, baka ma san menene ƙur'anin ba, ka haddace mafiya yawansa tun baka san shi menene ba. Lokacin kwakwalwar ta yarinta ne, ba ta da matsala a cikinta. In na je tsangaya ina yaro shekara 4, shekara 5, shekara 6, idan ina karanta surata, misali watakila ina alhaqa malhaqa, ko kuma ina karanta Ar-Rahman, ko ina karanta suratul Ahqaf ko suratul Yasin, in na zauna kusa da duk wanda muke karatu, ko ina kake karanta da yammaci ko da safiya, gabanin mu tashi na haddace na haddace da duk makwabci na. Lokacin da na haɗa haddan Ƙur'ani izu 15, 16, 17, in na zo darasu kusan kowace sura ake sai na iya. Sai a ran mai tambaya, yaushe ka karanta ne? Sai ce malam lokaci kaza last year na zauna kusa da wani, ai yana yin da sai na ji na haddace ta. In zan zauna kusa da mutum biyar sai in haddace allona, sai in haddace nasu, saboda kowa yana nasa ne. In na dawo a dare sai in canja wajen zama, to duk wanda na makwabce su ma sai in haddace nasu, na haddace nawa. Da safe ma sai in zauna kusa da wasu. To sai zama gaba ɗaya ma baka ma rubuta ba sai Allah ya sa ka haddace. Lokacin memory namu babu wani cefane a cikinsa, ba biyan school fees, babu komai. Yanzu kan ai adult education ne go. So sai mu zo sallah lokacin irin masallatan da muna ƙanana. In mutum ya ɗauko sura izu 40 30 yana yi, muna can baya ƙanana ba a bari mu shiga sahu, amma in yi tuntuɓe muna baya muna tada shi. Kuma wani lokacin sallah ma ba ka da nutsuwa a cikinta, amma in dai an yi tuntuɓe a Ƙur'ani za ka tada shi. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Hikimar kawo wannan kawai shine waɗannan surorin kusan kowa a gaban iyayensa ya haddace. Fatiha, Qul huwa, Falaki, Nasi. So kar mu yi wasa da su, akwai alkhairi da yawa a cikin su, kuma akwai kariya da dama. Rigakafi ne na dukkan wata fitina da za a nufe ka da shi, fitinar mutum ko aljani, Allah zai kare ka. Don haka ana karantawa salasa marar, kafa uku da safiya, kafa uku da maraice. Na'am.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله.
أصبحنا وأصبح الملك لله.
والحمد لله.
والحمد لله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
رب أسألك خير ما في هذا اليوم.
رب أسألك خير ما في هذا اليوم.
وخير ما بعده.
وخير ما بعده.
وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم.
وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم.
وشر ما بعده.
وشر ما بعده.
رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر.
رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر.
رب أعوذ بك من عذاب في النار.
رب أعوذ بك من عذاب في النار.
وعذاب في القبر.
وعذاب في القبر. Wannan addu'a asbahana wa asbahal mulku lillah na cikin sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 2723, kuma sahabi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu shi ya kawo hadithi din. A ita wannan addu'a kafa nawa ake karanta ta? A magana mafi inganci kafa ɗaya ne. Sai ka ce asbahana wa asbahal mulku lillah, shine asbahana mun wayi gari, daga asubuhi ne. Wa asbahal mulku lillah, kuma mulki ma ya wayi gari na Allah ne. Mu mun wayi gari, sannan mulki ma ya wayi gari shi na Allah ne. Inda yammaci ne mu kiyaye a wannan addu'a ba a cewa asbahana, sai a ce amsaina wa amsal mulku lillah. Mun yammata kuma mulki ma ya yammata zuwa ga Allah. Idan ka duba hashiya wato footnote, za ka ga an sa maka amsaina wa amsal mulku lillah da yamma. Da safiya asbahna wa asbahal mulku lillah, da yamma amsaina wa amsal mulku lillah. Daga nan kuma sauran addu'ar sai a kammala ta kusan duka abu ɗaya ne. Sai dai kawai wajen da ake bambanta yau sai a ce laila. Sai ka ce walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. La yabo da godiya sun tabbata ga Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki nasa ne. Wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. Rabbi ya mahalicci na, as'aluka ina roƙonka, khaira ma fi hadhal yau, alherin da ke cikin wannan wuni. In a dare ne sai ka ce khaira ma fi hadhihi laila wa khaira ma ba'dahu, da kuma alherin da ke bayan wunin. A dare kuma sai ka ce wa khaira ma ba'daha, da kuma alherin da ke bayanta. Shi hu wuni a wurin Balarabe iya ɗaukar lamirin namiji ne, dare kuma na ɗaukar lamirin me mace. Yaya wuninka, yaya darenka. In an ce wuni a wajen Bahaushe namiji ne ko mace? Dare fa namiji ne, namiji ne. Daren nan yana da duhu, ba za ka ce tana da duhu ba. In dai ba za ka yi Baucin gari kaza ba, za ka yi Hausan Bauchi ba zan ce. To a yi haƙuri ‘yan uwana ‘yan Bauchi, tsokana nake. Yawanci Hausan Bauchi na sa kula da shi maka kai masallacin nan ta yi kyau. Sama ƙa'ida namiji ne. Mafhum? Tayyib. So an yi kuskure a Hausa ai ba wani abu ba ne ko? Ai ba Qur'ani ne aka yi kuskure ba. So amma dare namiji ne. Mafhum? Tayyib. Don haka as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha a dare. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Ina neman tsarinka daga sharrin wannan wuni da kuma sharrin da ke bayansa. In a dare ne sai a ce wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasl, ya mahalicci na ina neman tsarinka daga kasala, wasu ilkibar, da kuma mummunan ƙarshe. Kaman a ce kai tsufa ta yi tangarɗa, tsufa ta yi tangarɗa, shine su ilkibar, wato babba ya san bai girma ba. Shine irin fitnar da muke ciki. Mutum shekaransa 50 ko 60 ko 70 ko 80 a auren yarsa, Ya zo yana rawa a wurin, kuma wai abokanan ango suna wurin. Kai, wallahi ni'ima ce mai girma Allah ya taimake ka zama dattawa suka haife ka. Wallahi ni'ima ce. A ce wai waɗannan al'amuran babanka bai bi, wallahi ni'ima ce. Ka wayi gari ka ga babanka dattijo ne, abinda ka san shi da shi zuwa kasuwa ko zuwa gona ko zuwa masallaci. Karfe 4 ya tashi yana sallan dare, can ya tashi ko ce mu tafi masallaci. To wallahi Allah ya baka rabo mai girma. Wani babansa shekara 80 amma a hotelin Abuja na ɗaukan karuwa ya je kwana da su. Don Allah akwai bala'in da ya kai wannan? To wannan fa shine tangarɗan girma. Sai ka ji Bahaushe ce maka wai kai tsufa ta yi tangarɗa. Shi yasa Haruna Uji Allah ya ji kan sai kan ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Wallahi akwai laifuffukan da ko ba wai don Allah ba, don shekaru da kunyar zuriyarka, 'ya'yanka da jikokinka, akwai abin da bai dace ka yi ba. Akwai abin da bai dace kawai dan bayanka. Mu duba iyayen mu fa da ba sa yadda da abu da zai taba mutunci, zai ce me? Sai a ce kana da baya fa. A'a, kina da baya fa, ai kafa kafa akwai baya. A lokacin su babu wannan bidiyo na waya da kowa yake recording, babu Facebook, ba Twitter, amma duka su ce kai mutum na da baya, ya kafa kafa. Ka ga mace ba ta da sakewa akan me? Akan abu da ta mutunci, ce mutum na da baya, dole a hankali yana da baya. Amma yanzu da kowa waya ne, kowa photographer ne, kowa a waya zai ɗauka hoto, baka ma san ya ɗauka ba. Amma a yanzu ka duba yadda ake yi, mutum ya zo wajen auren ƴarsa shekararsa 80 kuma ya fito wai yana ta wai a gaban jama'a wai kai, la ilaha illallah. Wallahi ni'ima ce ya zama iyayenka dattawa ne, ka kalle su ga ce mu dai ba su mana wannan tarbiyyar ba. Shi yasa daga mun gani sai ka ce wannan mu ba gadon gidanmu ba ne. A'a, ba mu gaji haka ba. Mu iyayenmu da suke da kunya, babanka fa sai ka wayi gari ka haihu, idan babanka ya ɗauki ɗanka ya riƙe, idan ka zo ka gaishe sannu baba sai ya kula ka, wai yana jin kunya ya ɗauki ɗanka. Kunya yake ji wai ɗanka ne a hannunsa ba zai iya magana ba. Kunyarsu da kamun kai, ka tashi ka ga banɗaki ɗaya ne a gidanku, babanka matansa biyu ko uku ko hudu, banɗaki da yake tarayya, amma ba ka iya gane yaushe iyayenka lokaci suke wankan ibada, ba ka gane yaushe suke zama su yi rayuwa ta aure, baka sani ba. Saboda kunyarsu da sanin ya kamata. Ba mutumin da ya tashi inda ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 ya gane waɗanne kwanaki ne mamarsa ke sallah da wanda ba ta yi saboda darura na mata, ba mai gane ba. Ba za ta bari ka gane ba. Amma yau muna da 'yan matan da a Twitter ko Facebook sai da sa wai "I am off", tana menses, wai rubuta take, kuma ubanta na gani, in ya gani wai sai ya liking. Kaji da yusi wai ya yi liking. Allah mun gode maka daga sa dattawa suka haife mu. Wallahi sai ka ga in dai dattawa suka haife ka, sai dai ka fi su ilimi da haddan Qur'ani, amma wallahi ba ka fi su nagarta ba. Ba wanda zai zauna ya ce na fi mamata da babana nagarta, babu shi, sai dai karatu. In kai ba kai sa baran da ka rasa babarka, sai ka rasa 70% da danginka. Saboda me? Ita ta rike maka zumuncin gaba ɗayan, babu ita na kake zumuncin. Shi yasa rahama ce mai girma ya zama iyayenmu dattawa ne. Duk waɗannan abubuwan mu ba mu gani a gabansu ba. Ba mu taɓa ga iyayenmu suna rawa ko suna disco ko sun zama 'yan duniya ba, ba mu taɓa gani ba. Allah ta'ala ya kare mu ya kuma ba mu ikon zama iyayen ƙwarai ga 'ya'yanmu da jikokinmu gaba ɗaya. Shine su ilkibari, mummunan tsufa. Mutum ya tsufa amma wallahi bai gane ba abinda 'yan 18 suke yi, shi ma haka yake yi. Allah ka samu wanye lafiya. Rabbi a'udhu bika min azabin finnar, ya Allah ina neman tsarinka daga azaban wuta, wa azabin fil qabr, ina neman tsarinka daga azaba ta kabari. Allah ta'ala ka kare mu daga azabar kabari. Saura minti nawa? Na awa 1 da minti 10. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ta'ala ka sawwaka mana rayuwa, ka sawwaka wa 'yar ƙasar mu rayuwa. Allah ka sawwaka al'ummar musulmai rayuwa a ko'ina suke.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kowa sai ya karanta kafaratul majlis wa kansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.